والدين الذي نني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam yana mana bayani akan mahimmancin rubutu ko ga ɗalibin ilimi da mai so ya gina iliminsa. Yace wa hadhihi ad-da'watu bil qalam wa adawat al-kitabati منذ اللحظة الأولى لما أنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم قوله اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Yace wannan shine campaign na farko, kira na farko zuwa ga ɗauki alƙalmi da muhimmanci da dukkan wasu abubuwa da ake rubutu da su tun daga lokacin farko, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗin sa iqra, karanta, wa rabbukal akram, Ubangijinka shine mafi karamci, alladhi 'allama bil qalam, wanda ya koyar ta hanyar alƙalami. 'Allama, afwan afwan, da Allah yin akwai ruwa a wannan, akwai mun shi a cikin naman ta cikin wancan abu a can office din. Alladhi 'allama bil qalam, wanda ya koyar ta hanyar alƙalami, 'allama al insan, ya koyar da dan adam ma lam ya'lam, abin da bai sani ba. Kaga a cikin sura an nuna muhimmanci mai alƙalami. Wannan su ne ayoyi guda biyar, suna cikin ayoyi guda biyar suka fara sauka ko? An yi magana ƙira'a sau biyu, kuma kai magana alƙalam sau ɗaya. To kenan kafin ka fara rubutu sai ka karantu sosai, ka yi karatu naka na karan kanka, ka karantu ka kai matsayin kai rubutu. Sannan in ka tashi rubutu sai kuma kai wa rubutun karatunsa nasa na bukatarsa, an gane? Da abin da za ka karanta sai ka masa zurfan karatu kuma na musamman ko? Domin karatun naka rubutu in ka karantu sai shi ma ya karantu a gurin mutane. Amma idan rubutun ka rubuta kafin ka karantu, to shi ma wannan rubutun ba zai karantu ba. Yace wa dinu alladhi lam yansa hadha alqalam almutawadi'a hatta fi alhalqati alula min wahyihi wa lam yansahu lada hubub an-nafhati alula min an-nafhat ar-rabbaniyya lam yansa an yu'akkid anna masir al-ilmi murtabitun bil qalam lam yansahu fi khalwati ghar hira التي ارتادها نبي أمي يتلقى رسالة الإلهية لهداية البشرية. Yace addinin da bai manta wannan alƙalamin ba da ke ganinsa cike da tawadu'u, babu alamar girma da kima, wasu ba su ɗauke shi da kima da martaba ba ko? To wannan alƙalamin da kake ganin sa ake ganin kamar a raina, amma wannan addini bai manta da shi ba hatta fil halaqatil ula, tun a zangon farko min wahayihi, na wahayinsa, bai manta shi ba lokacin da iska ta farko ta fara kadawa daga iska ta Ubangiji. Kaga na fahad jam'i ne, amma ban ce iskoki ba, saboda kalmar iskoki kuma a Hausa sai ta shiga wata ma'anar daban. Yace lam bai manta, lam yansa an yu'akkida anna masirar ilmi murtabitun bil qalam, bai manta ya karfafi cewa lalle makoma ilimi yana daure, yana ta'allake, yana ɗamfare da alƙalami abin rubutu. Lam yansahu, bai manta shi ba, fi khalwati ghari hira, a cikin halwa ke banta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa yi a gharu hira, allati irtadaha nabiyyun ummi, wanda annabi ummi wanda baya rubutu baya karatu ya saba da ita, ya talaqqa risalata al-ilahiyyah li hidayati al-bashariyya, yana karɓar saƙo na annabta, saƙo na allantaka, saƙon Allah, domin me? Domin ya shiryar da ‘yan adam. Yace zalika nabi, wannan annabin, alladhi la ahda lahu bil qalam, wanda ba shi da sabo, bai saba da alƙalami ba, walam ya'rif min dhi qabl kayfa yuharriku al qalam, kafin wannan lokacin bai sanya zai iya motsa alƙalami ba gurin rubutu kenan. Walam yata'allam fannal kitabati wal qira'ati battatan, bai kuma koyi fannin rubutu da karatu ba kwata-kwata. Shay'un, wannan wani al'amari ne lam yajid al-insanu nadhirahu fi tarikh al-alam al-bashari.
Dan adam ba zai samu makamancinsa ba a tarihin duniyar 'yan adamtaka. Wala yumkinuhu an yatasawwara hadha al-makan al-aliya, ba zai yiwu gare shi ba shi dan adam ya iya sawwara, ya iya hararo wannan guri mai ɗaukaka. La yumkinuhu, ba zai yiwu gare shi ba, an yatasawwara an yanzila wahyun ala nabiyyin ummiyin baina ummatin ummiyatin fi mantiqatin lam ta'rif al-qira'ata wal kitabata ma'rifatan tuzkar. Ba zai iya hararo cewa wahayi zai sauka ga wannan annabi da bai iya rubutu da karatu ba a cikin al'ummar da bata iya rubutu da karatu ba, a wani rukuni, wani yanki da bata san rubutu da karatu ba sanin da zaka iya faɗansa, wato in ba ka ba da fasinja ba ka san nawa zaka bayar ba. Ice fadlan, ballantana kai magana ba san rubutu da karatu ba, ballantana kai maganar almadaris, makarantu, wal ma'ahid, da kolejoji, wa duwar ta'alimi, da gidajen koyarwa, wal jami'ati, da jami'o'i, fil waqti alladhi, a lokacin da li awwal marratin tamma fihi ittisalu as-sama'i bil ardi ba'da qurun, lokacin farko kenan da sama da ƙasa suka samu saduwa bayan tsawon lokaci. An gane mai malaka ke nufi? Wato lokaci na farko da aka samu saukar wahayi shine sama da ƙasa sun sadu, sako daga Allah ko? Eh, aqida Ahlus sunna ai ko amintum man fis sama'i am amintum man fis sama arrahmanu 'ala al-arshi istawa. Haka sako daga Allah daga sama kenan zuwa ƙasa, shine an samu saduwar sama da ƙasa bayan qurun, kafin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Isa ne last ko? Sannan kaga an ɗauki lokaci tsawo kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ba'da qurun. Rabi'an, sai na huɗu. Rabi'an a cikin me? A cikin hanyoyin da mutum zai biya gina me? Na farko shine, na farko karance karance, na biyu mallakar littattafai, na uku kitabatul buhuth, wanda shi muka gama yanzu. Na huɗu, wannan ba ku riƙe ba, wannan a riƙe. Mun yi manhajatul bina ilmi da da'iya, wanda shine alquran, as-sunna, al-aqida wa ma yudaduha, al-fiqh wa usulihi, at-tarikh, da me, al-lughah al-arabiyya, ta guda shida. Sai kuma hanyoyin da zaka bi gurin ka gina iliminka. Kaga mun yi yanzu kasratul mutala'ati wal ikthar minha ko? Sai na biyu iqtina'ul kutub, na uku tahdhirud durus wa taqyiduha, sai aba na uku kai shine wanda muka gama, kitabatu buhuthin fi masail mufrada ko? Shi muka gama yanzu, to za mu shiga na huɗu. Lalle yana da kyau ku riƙe wannan tunda suka skeleton din, haikal din karatun ya zama yana cikin kwakwalwarka, kana iya tuna da shi. Duk sauran bayani ne ko? Rabi'an, na huɗu, tahdirud durus al-ilmiyyah wa taqyiduha, shine tanadar darasi na ilimi, wa taqyiduha, da qayyade shi kafin ka gabatar. Ka zauna kai tanadi, ka shiri kafin ka je ka fara me gabatarwa. Shi ma wannan in ji malam hanya ce ta gina ɗalibi, gina mai da'awa a ilmance. Ita mimma yusa'idu da'iyata ala tawsi'i afaqihi al-ilmiyya, ya daga cikin abubuwan da yake taimakawa mai da'awa gurin faɗaɗa ɓangarorin iliminsa, wa taqwiyati silatihi bi turathi ahli al-ilmi, da kuma ƙarfafar alaƙarsa da gadan ma'abota ilimi ko? Ita walintifa'i biha, da amfana da wancan gado. Malamanmu na musulunci sun yi rubuce-rubuce masu tarin yawa, suna nan aje. Abin da ya rage mu mu tashi mu zage mu ringa karuwa da wannan rubuce-rubucen nasu. Wannan gado da suka bar mana mai albarka, ya abin da ya rage mana mu tashi mu himmantu mu fara mai amfanarsa. Yace daga cikin abubuwan da yake taimakawa mutum ya faɗa da kwakwalwarsa gurin ilimi, kuma ya samu alaka da gadon da ahalin ilimi suka bari, kuma ya amfana da shi, shine tadrisuhu lima yakhtaruhu min kutubil mutaqaddimin. Kaga nan min din guda ɗaya ce, shine ya ringa koyar da wani abu da zai zaba daga cikin littattafan magabata. Wato ka zaɓi wani littafi daga cikin littattafan magabata domin ka ringa koyarwa. An gane? Shine abin da ke bayani a nan. Awil muhaqqiqina min ahli ilm, ko kuma Littafin masu kwalkwalewa daga cikin ma'abota ilimi, wato ko dai littafin magabata ko kuma littafin wasu masu kwalkwale, masu tantance al'amura a cikin ma'abota ilimi. Idh la yakhlu ayu asrin min qa'imin lillahi bi hujja min ulaika al-ulama al-muhaqqiqin ashabi at-tasanif an-nafi'ati al-muharrara. Ma'ana ce saboda ba wani lokaci da zaka raba shi, ba wani zamani da zaka raba shi da wani mutum da yake tsaye kyam saboda Allah kuma da hujja daga cikin wayannan malaman masu tantance al'amura wanda suke da littattafai masu amfani, kuma littattafan da aka rairaye su babu abubuwan da suka saba a cikinsu. Fi jami'il funun islamiyya, littattafan nasu suna magana akan dukkanin fannonin addinin musulunci. To idan ya zaɓo littafin shi mai da'awa, thumma ya'khudhu nafsahu bi i'dadi darsihi i'dadan jayidan, sai kuma ya ɗora wa kansa shirya wa darasin shiri mai ƙwari, wa yuraji'u kullama yumkinuhu muraja'atuhu mimma lahu alaqatun bi mawdu'i darsihi, yayi muraja'a duk abin da zai iya yin muraja'a da dukkanin abin da yake da alaka na dukkan abin da yake da alaka da darasinsa. Ya muraja'a duk abin da zai iya muraja'arsa na abin da yake da alaka da wannan darasin. Za ka yi darasi yau, to duk wani abu da yake da alaka da darasinka kuma za ka iya yin muraja'a sa, lalle kai muraja'a kafin ka zauna wannan darasin. Wa yadrusa jami'al jawanib allati tusa'idu ala fathi mughlaqihi wa tafsila mujmalihi wa tabyina muhtamalihi wa tajliyati muhkamihi. Yace ya karanci dukkanin ɓangarorin da za su taimaka gurin ya buɗe abin da yake Arfa a cikin wannan karatun, sannan ya warware abin da yake a dunkule a cikin wannan karatun, sannan ya bayyana abin da yake ɗaukar ma'anoni fiye da ɗaya, sannan kuma ya fito da abin da yake zahiri za a iya fahimtarsa. Ice ba'idan an lirtijaliya, yana nesa da shiga gaba gadi. Irtijaliya shine yin abu ba tare da shiri ba. Kamar yanzu alal misali an gayyace ka kai kawai ka je gurin wani ɗaurin aure ko gurin misali gurin wata sauka ta alkur'ani, gayyata ka kawai aka ba ce za ka yi wani abu ba. To bayan ka zo sai ka tarar wata kila malamin da aka kirawo zai gabatar da wani darasi bai zo ba, sai a ce to ai kaya tsinki a bakin ka ba, ga malam wani da Allah tashi ka ce wani abu. To haka kai baka shirya ba, kasancewa ka malami kawai bai isa ba. Da an gaya maka tun da wuri, da watakila ka tsaya ka yi tunani kamar wace unguwa za ka je, wani guri ne, wani yanayin makaranta ce, me suke da buƙata ne, ya yanayin ɗaliban yake a wannan lokacin da muke ciki, me yake faruwa ne, ko a ga duk irin wani lokacin aka samu zama masu yawa aka dan gugutsar wasu abubuwa, kuma sannan minti nawa za a bani ne, eh a cikin minti nawa nan me da me ya kamata in ce. Wataƙila kana da hadisi da yawa a kanka dama already they are there. To amma in ka san za ka yi tun da wuri, za ka tantance wani hadisi da wani hadisi ya kamata ka ɗauka, ko ma ka ce hadisi ɗaya kawai za ka yi bayani a kansa, kana ganin wannan mintunan zai isa a bayaninsa daidai gwargwado a fahimce shi. Ya face ka kamo magana daga nan ka shiga can, ka shiga can, ka shiga can, dan bal ɗin da ba shi da raga, ko sai dai a ta yanka ana kewaye kewaye ba a san inda za a je a buga bal ɗin ta ci ba. An gane? To irtijaliya kenan shine shiga abu gaba gadi. To malai ya ce lalle in ya tashi yin karatu ya ringa nesa da irtijaliya. Ghayra muktafin bi ma'lumatihi alqadima, kai ya wadatu da abubuwan da ya sani na da, wa ma ta'allaqa bi dhihnihi min awqatin ba'ida, ko abubuwan da suke a rataye a kwakwalwarsa tun tsawon lokaci. Faman yudarrisu baban min abwabi kitabi bulughil marami masalan, duk wanda yake koyar da wani babi daga babukan littafin Bulughul Maram ala misali, yahtaju ila iddati khutuwatin fi i'dadi, yana buƙatar wasu matakai, adadin wasu matakai da zai bi gurin ya shirya wannan darasin. Al'ula, matakin farko, dirasatu ahadith al-bab min kutub at-takhrij lil-wuquf ala haliha sihhatan wa da'fa. Zai karanci hadisan da suke cikin wannan babin da zai karantar daga littattafan da suke fitar da hadisai, domin me? Domin ya gano halin wannan hadisan nasa gurin inganci ko rashinsa. Kun san littafin Bulugul Maram ba littafin takhriji ba ne, ko? Me ma'ana ba littafin takhriji ba ne? Ibn Hajar mai littafin ba amfani da sanadi daga kansa zuwa manzon Allah ba. Shi ma dole sai dai ya tura hadisin zuwa wanda suka yi wannan.
Kaga zace maka rawahul Bukhari, in ka je Sahihul Bukhari zaka Bukhari ya rawaito daga malaminsa, shi ma daga malaminsa har zuwa ga manzon Allah. To yana daga cikin kuskuren da wasu ke kasan ba su san ma me ake nufi da ilimin hadisi ba. Sai ka je ya ce Nawawi ya rawaito hadisi a cikin Riyadus Salihin. Kaji fa, Nawawi ya rawaito hadisi, ko Ibn Hajar ya rawaito hadisin a cikin Bulugul Maram. A'a, yayi azumin hadisin dai. Kamar yadda zaka je Bukhari ka ɗauko, shi ma haka je ya ɗauko. An gane? To idan ka je kana so ka fitar da wani hadisin, sai ka koma cikin littafan da suka yi takharijin hadisin. Misali, in akwai hadisin Tirmizi, sai ka koma cikin Sunan Tirmizi, kaga a ce akwai sanadin hadisin ko akwai sanadin hadisin. To a can ne za a iya dirasa wani sanadin ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Kuma Allah ya ji kan malamanmu da yawa sun yi wannan aikin, Sheikh Nasiruddin Albani da manyan malamai, Allah ya gafarta musu. An gane me malamai yake nufi? Yace li anna mabna al-ahkam inma huwa alaiha, saboda abin da ake gina hukunce hukunce ana ginawa akan inganci ne ko rashin inganci. Yace fa yataqawwa al-hukm al-mustanbat bi quwwati nass al-hadith wa thubuti, hukuncin da ake fito da shi, ake fa'idantuwa da shi daga cikin nassin hadisi, sai ya ƙarfafa da ƙarfin nassin da kuma tabbatarsa. Wa yad'ufu bi da'fi, kuma yayi rauni da rauninsa. Bal bari ma maganar rauni kawai, qad yasqutu bi suquti, zai ma iya faɗuwa warwas ta hanyar faduwar nassin nasa. Ya ake nufi? Idan hadisi da'ifi ne, to kaga ai ba za ma a ce za wani istinbatin wani wata magana a cikinsa ba. Idan kuma hadisi ne na ƙarya, wani ma da'ifi za a yi samun a ce da'ifin munjabir, ko za a yi bin wasu hadisai a ce sahihun hasanun li ghairihi ko hasanun li shawahidihi ko dai wani abu makamanta haka. To idan ya kasance hadisin gaba ɗaya na ƙarya ne, kaga hukuncin da za a ciro a cikinsa ya faɗi saboda faɗuwan me hadisin. Kwata-kwata ba za ma ka ɗauki shi balanta ka sai ka fahimci wani abu. Me za ka fahimta to a ciki hadisin ƙarya? Baka da wani abu da zaka ce, baka da kesa da shi kwata-kwata. Shi na abu da malai ke nufi. Yace wa lidhalika aidan balighul athari fi at-tarjih bayna mukhtalaf aqwali al-fuqaha. Yace wannan kuma yana da tasiri mai da ya kai matuƙa, tasirinsa ya kai matuƙa gurin rinjayar da mabambantan maganganun malaman fiqihu. Eh, ka samu maganganu guda uku zuwa huɗu misali, sai kaga wannan maganar akwai hadisi ingantacce da yake goyon bayanta, wacce magana kuma an gina ta ne akan wani hadisi da'ifi. To wacce magana ce rajiha a ciki? Mai ingantaccen hadisi ko? To ga wannan yana taimaka gurin a tantance, a inganta wannan, ka tarjihi, a ce wannan rajihi ne ko wannan marjuhi ne. Athaniya, an gane na farkon? An gane. Hantsi ya dubi da ko? In ji malam Bahaushe. Sai hamma ake, an zo period ɗin ƙarshe. Mafi yawanci an jiga ta ƙwaƙwalwa ta yi zafi, sai a hankali. A dai jure, ranar ƙarshe ce kuma ba? Darasin ƙarshe. To sai a jure a watsake. Na biyu, dirasatu masailil babi min kutubil fiqh litasawwuriha awwalan wal wuquf ala madahib al ulama fiha wa madarik anzarihim fiha wa fa'idatu dhalika kabira. Malan ya ce ka karanci mas'alolin da suke cikin babin da zaka karantar daga littattafan fiqhu, matakin farko kenan. Saboda me? Lil wuqufi ala madahib al ulama fiha, domin kaga mazhabobin malamai akai, wa madariku anzarihim, da mariskar inda suke nazari, yaya suke nazarinsu, ya suke fito da hujjoji, ya suke gina dalilansu. Wa fa'idatu zalika kabira, malai ce fa'idar haka kuwa ai babba ce. لأن كتب الفقه تجمع أطراف المسألة وما يلتحق بها في مكان واحد. Saboda littattafan fiqhu suna tattara kan ɓangarorin mas'ala da duk wata mas'ala da take alaka da ita a guri ɗaya. Masrudatan, suna koro wannan mas'alar da abin da ke da alaka da ita, sardan korowa, muttasaƙan a tsare, murattaban a jere, la yujad lahu nadhirun fi kutubi shuruhil hadith.
Wanda ba shi da makamanci, ba shi da wanda zaka kwatanta shi da shi a littattafan sharhin hadisi. Me mala yake nufi? Idan ka zo littafin fiqihu, in ka je babin alwala, magana alwala ce kawai da abin da yake da alaka da alwala. Haka babin sallah, haka in ka zo babin misali almasu al khufain, babin aure, duk kowane babi ana maka magana sane da abin da yake da alaka da shi. Sabanin sharhohin hadisi, hadisi ɗaya zai iya kunsar matsaloli da yawa. An gane? Hadisi ɗaya zai iya kunsar matsaloli da yawa. Matsalan hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahihu Muslim, manzo Allah yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi. Kaga wannan matsala ce mai zaman kanta ko? Tana magana kan taimakekeniya da sauransu. Sai ya ce wa man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wannan ma ga matsala ce mai zaman kanta, tana da babanta na musamman. Sai ya ce maka wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu. Wannan ma matsala ce mai zaman kanta. Sai ya ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Kaga wannan ma matsala ce mai zaman kanta. To in kana sharhin wannan hadisin, kowace matsala fa sai ka tabo ta. Kaga daga wannan ka koma waccan, daga wannan ka koma waccan. To kaga hadisi kenan zai iya kawo matsaloli da yawa, amma in ka je littafin fiqh to iya wannan abin da ake tattauna, abin da aka maka unwani a babi kasansa gaba ɗaya shine. An gane? To idan tun da littafin Bulugul Maram da kake sharhin sa littafi ne na hadisul ahkam, ahadithul ahkam, kaga akwai duk hadisin da aka kama za a iya samun hadisin hukuncinka a ciki da kuma wasu hukunce hukuncen. To abin zai iya ruda maka kai. To gwanda ka fara koma littafin fiqihu, ka fara ganin matsalar taka 100% ta samu sura da kira a kwakwalwarka. To in ka zo ka shiga cikin sharhin hadisin, ka san ina ka dosa, ka san ina zaka mai da hankali, ko ka san inda baki ya karkata, inda yawu zai zuba. Allah dai ya sa an gane. Yake cewa fa min hadhihi alhaythiyya, ta wannan ɓangaren, kana tasawwurul mas'alati, sai hararo mas'alar, wa takyifuha, da aunota, indahum, a gurin malaman fiqhu ya zama awdaha, ya fi zama warware, ya fi zama a bayyane, wa aqraba, kuma ya fi kusa, min fahimin nazir, ga fahimtar mai nazari. An gane? A gurin malaman fiqihu, saboda wannan jerawar da suke yi, a sa matsala ita kadai da abin da ya shafe ta, to sai hakan ya zama a cikin fahimtar mai nazari ya fi saurin fahimta, ya fi zama warware ya gane. Saɓanin kabibi na masu hadisi, kana cikin hadisin, ana cikin shari, sai ka manta ma da wani point ne yasa shi sai zaka ji an ce maka da ƙarshe dai mahallu shahid dai ko? Wato an yi magana maganganu daban-daban wanda ba su shafi abin da kuke ciki ba, to sai a ce maka mahallu shahid. Duk wanda abin da aka faɗa inda ake so ka tafi shine wannan. An gane? To na'am, amma mana cikin ɗaki. An gane? Mu je mu tsallaka mu tafi muzakarta a karan ko mu tafi a inda muke? Mu tafi a inda muke. Amma muzakarta a karan muhimmiya ce, in lokacin ya kure mana ko da ka sai a dan yi bayani. Sai mu je na nawa ne? Ita al-thalitha, mataki na uku, muraja'atu shuruh al-hadith al-ma'ani bid-dirasati fi al-kutub al-mukhtassati bil-kitab al-madrus wa fi ghayriha haythu khurijat tilka al-ahadith. Yace sai kai muraja'ar hadisan da kake so kai wato kai ka karance su, kai muraja'a hadisan da kake so ka karance su a cikin littattafan da suke sharhin wani littafin naka. Idan Bulugul Maram ka ɗauka, akwai littattafan da suke sharhi akan me? Bulugul Maram. To sai ka bibi sharhin nasu. An gane? Shi ce maka muraja'at shuruhil hadith, a bibi sharhin Sharhohin hadisai al-ma'ani bid dirasa, wanda ake so a karance su, fil kutubil mukhtasati bil kitab, littattafan da suka keɓanci wannan littafin naka. Shi ne kamar misalin da muka bayar, Bulugul Maram, suka nemi irin Subul Salam da sauransu. Malam ya kawo muku sharhohi a baya. Yake ce maka wa fi ghairiha, da wasunsu, ba iya da wanda suka keɓanci littafin naka da kuma wasu littattafan, haifu duk inda khurijat tilkal ahadith, aka fitar da wayannan hadisan naka. Fa ahadithul Bukhari masalan, hadisan da Imam al-Bukhari ya warato alal misali, kaga zaka je Bulughul Maram, wasu hadisan na Bukhari ne, wasu na Muslim, wasu na Nasa'i, wasu na Tirmidhi, haka dai ko? To bayan ka karanta sharhohin su a cikin littafin sharhin littafin naka na Bulughul Maram, sai kuma hadisin da Bukhari ya rawato alal misali, sai ka je sharhin Sahihul Bukhari ka kuma ƙara karanta sharhin sa. Wa ahadithu Muslim fi shuruhi Sahih Muslim, wa ahadithu Jami' at-Tirmidhi fi shuruhi, wa hakaza. وقد يحتاج معها إلى مراجعة كتب غريب الحديث أو أبحاث مستقلة لبعض مسائل الباب. Yake cewa wataƙila ma bayan kai wannan abubuwan duk da aka lissafa, zaka iya buƙatar kaga wata kalma wataƙila kai baka gama gane ta ba. Ka karanta sharhin littafinka, amma har yanzu dai akwai duhu. Ka karanta sharhohin asalin inda aka fitar da hadisin, har yanzu kai baka gama shayar da kishirwarka ba. To akwai littafan da aka rubuta domin gharibul hadith, baƙin kalmomi na hadisi. Na san ya faɗa muku wasu a baya ko, kamar gharibul hadith na Ibn Qutayba ko da sauran da ya faɗa muku. To duk wani sai ka koma karanta ita wannan kalmar a cikin gharibul hadith. Kitabun gharibul hadith ko gharibul Qur'an, wato kana da dictionary, shine abin da yake magana akan lugha gaba ɗaya. To akwai kuma wasu bangarori da ake ɗauka a yi musu dictionary na musamman ko? Kaga kamar malaman likitanci ai suna da dictionary su, kalmomin su ake fassara musu a ciki. Haka akwai na malaman fiqihu, akwai na malaman hadisi. To daga shi na malaman hadisin nan yake maka bayani, akwai na malaman Qur'ani. Dictionary za ka gan shi ana kawo kalmomi, amma in kalma bata shafi Qur'ani ba zai kawo maka ita ba. Ko? Shine ma'ana akwai kana da gharibul Qur'an na Raghib al-Asbahani da sauran littafan hadisi da yawa, lannan Qur'ani da na hadisi. To irin wannan sai ka koma kan wannan, zaka ga insha Allah an samu dacewa. Abu na gaba ta au abhathin mustaqilla, ko wasu bahasuka da aka gabatar masu cin gashin kansu, li ba'd masail al-bab, ga wasu daga cikin matsalolin babin da kake bayani akai. Idan misali kana bayani akan mashu al khuffain, ka zo shafa akan khufi, to akwai wanda shi kuma watakila yayi rubutu ne kawai akan mashu al khuffain. Kaga me aikin da ya bi dukkanin littattafan da zai iya bi, ya tattara duk wata matsala da take alaka da wannan babin nasa, ya tattara shi a littafi guda ɗaya. To kaga ai ya fi a ce ka bibi can wacce akwai matsala ɗaya a can, wacce akwai matsala biyu a can, wacce shi ya bi wata littafi 20 ko 30 ya tattara mashi a guri ɗaya, amfana wanda zai maka yana da yawa. To shi ma ne ce zaka iya yin wannan shi ma. Arrabi'a, mataki na huɗu shine tansiqu hadhihi al-ma'lumat, tsara wa'annan ma'lumat ɗin da ka tattara, wa tartibuha, da jera su kitabatan a rubuce, aw hifzan ko kuma a haddace, ala qadri taqatihi, daidai gwargwadon da yadda mutum zai iya, wasi'abihi, da yadda kwakwalwarsa take ɗauka. Qadri taqatihi wasi'abihi, gwargwadon da zai iya da yadda kwakwalwarsa take ɗauka. To wannan shine matakai guda huɗu da malam ya ba da shawara to an kana karantar da littafi makamancin Bulugul Maram zaka bi. Ka gama cire komai, ka tsara, ka shirya, kana zuwa sai a sha ilimi. To an ce lokaci ya tafi, matsala ka kan muzakara. Muzakara ita ma sai dai mu yi ta gurguje. Abu na biyar, na biyar amin. Eh? Abubuwan da suke? Eh? Eh? An kasa magana. Na? Abubuwan hanyoyin da mutum zai bi gurin gina iliminsa, ko hanyoyin da zai mun faɗi na farko shine yawan karatu. To na biyar din shine muzakaratul aqran, shine kan muraja'a da sa'anninka da kuma ɗalibai. Daga ciki akwai magana Imam Nawawi a shafi na in kun buɗe dai shafin a fakara ta tsakiya, ya ce maka wa muzakaratu hadiqin fil fanni sa'atan, kai muzakara da wani hadiki mai basira a fanni na awa ɗaya, anfa'u min al mutala'ati wal hifzi sa'atin bal ayyam. Yafi ka je kai ta karatu kai kadai kana hadda ta tsawon awoyi da yawa ko ma kwanaki da yawa.
Kaga matsayin muzakara ko? To sai yake baka cewa kuma me in zaka ɗauka ka ɗauka daga gurin, in kana so ka ci riba ilimi sai ka karu da kai muraja'a, ka koya daga gurin sa'anka da kaninka da wanka, wanda ka fi shi da wanda ya fi ka da wanda kuke me daidai da shi. Ya ba mu misalan cewa sahabbai da yawa sun yi ruwaya a gurin tabi'ai, tabi'ai da yawa sun yi ruwaya a gurin tabi'ut tabi'ina. Har ma ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sallallahu alaihi wasallam yayi karatu, ya karanta wa Ubay ibn Ka'ab ko ya ce inna la amarani an aqra alayka, qala Allahu sammani lak, qala Allahu sammaka li. Kaga wannan hadisi shi ma gashi nan a cikin shafi na 155. To sai mu je shafi na 157. Wajalasa yawman Abu Hurairah wa Ibn Abbas wa Abu Salamah bin Abd الرحمن fi majlisin wahid, فذاكر المتوفى عنها الحامل تضع عند وفاة زوجها. وترى أبو هريرة da Ibn Abbas da Abu Salama sun zauna a majalisi ɗaya suna muzakara, sai suka kawo mas'alar mace mai ciki mijinta ya rasu. Ibn Abbas ya sai ya ce ai za ta zauna ne akhirul ajalaini, ƙarshen muddodi guda biyu, ƙarshen lokaci guda biyu. Me lokaci guda biyu? Faɗin Allah subhanahu wataala walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wanda suke rasuwa a cikin ku su bar matansu na aure, to za su zauna, matan nan za su zauna su yi takaba tsawon wata 4 da kwana 10. Wata aya kuma ta ce wa ulatul ahmali, masu ciki kuma ajaluhunna, zaman da za su yi na takaba shine an yada'ana hamlahunna, su haife cikin nasu. To sai Ibn Abbas ya ba da fatawa cewa akhirul ajalaini, ƙarshen lokutan guda biyu. Ba na kaga idan alal misali mijin ya rasu, matar tana da ciki wata ɗaya, kaga saura wata nawa ta haife? Wajen wata 8 da kwana 10 ko? To kaga za a samu wata 4 da kwana 10 a cikin wata 8 ɗin nan ko? Kaga shine awwalul ajalaini. To sai a wuce shi, sai ta an je na biyun shine haihuwa, dan ya ce akhirul me ajalaini. Idan kuma misali mijin ya rasu tana cikin watanta na 9, cikin yana da wata nawa? 9. To kaga ya rasu watakila bayan ya rasu da kwana 1 ko 2 sai ta haife. To shi ma akhirul ajalaini, wannan haihuwar da ta yi awwalul ajalaini kenan, ba za a lissafa da shi ba sai akhirul ajalaini, wato sai ta yi wata 4 ne da kwana 10. Fito Ibn Abbas kenan. Sai Abu Salama ya ce a gaskiya ba haka ba ne. Sai Abu Hurairah ya ce ni ma ina tare da Abu Salama. Shikenan ko sai aka tura aka tambaye Ummu Salama, sai ta ba da labarin cewa Subai'atul Aslamiyya lokacin da mijinta ya rasu bayan yan darare kaɗan sai ta haife. Da aka tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce za ta iya yin aurenta, kuma sai ta yi aurenta. Imam Malik ma ya kawo abin fiye da haka, ya fitowa fiye da haka, yake cewa Subai'atul Aslamiyya lokacin bayan mijinta ya rasu sai ta haihu da yan kwanaki. To bayan ta haihu sai mutum biyu suka fito neman aurenta, matashi guda ɗaya da dattijo guda ɗaya, saurayi ɗaya dattijo ɗaya. To shi kenan sai ta karkata zuwa ga saurayi. To shi kuma dattijon sai ya tabbata wasu daga cikin danginta ba sa nan, ya tabbatar da suna nan da shi za a karkata, ko da ta karkata zuwa ga wancan za a ɗan mata ɗan bayanai dai haka da sauransu a dawo kansa. To sai ce idda ki ma bata ƙare ba kawai, idda ke bata ƙare ba da saura, ka garin ta ƙarasa idda watakila sun dawo. To da fatawa ta je gurin manzo Allah, sai manzo Allah ya fatawa da cewa idda ta ƙare ai aure kawai, sai aka yi aure. To kaga me ake so a nuna maka a nan? Ko da magabata sukan zauna ai muzakara, kuma wani ya kuskure wani ya daidai, kuma ana a fuskanci daidan da kuskuren. To shi sa nauyi yake cewa kai muzakara ta awa ɗaya ga haziki a fanni ya fi a ce kayi kwanaki ma kana karatun kai kaɗai kana hadda. Masu yin karatun boko sun san group discussion da muhimmancinsa ko? Wani bayanin malami zai yi baka gane ba, amma ɗalibi ɗan uwanka yana zuwa cikin minti 1 sai yi ka gane. Dole ne mu sa full stop a nan. Duk da dai mun kawo ƙarshen madmunin na littafin ko? Sauran 'yan kalmomi ne ba ƙarasa ba. Ya Allah ka amfanar da mu da abin da muka karanta, kuma da abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Su ma masu littafin Allah ya saka musu alkhairi, jagororin da suka kafa wannan majalisi namu Allah ya saka musu alkhairi, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, masu rai kuma Allah ya ƙara musu tsoron rai mai albarka. Mu ma kuma Allah ya amfani da mu gurin da'awa da kira zuwa ga sunna. To wanda kuma aka saba wa Allah ya bashi haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.